Sojojin Najeriya sun daƙile harin mayaƙan ƙungiyar ISWAP a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Sojojin Najeriya da aka tura garin Mafa sun yi nasarar daƙile harin mayaƙan ƙungiyar ISWAP wanda suka kai ƙauyen Ajiri da ke ƙaramar hukumar Mafa a jihar Borno. Bayanai suna cewa wani kwamandan ISWAP ne mai suna Abu Muhammad shi ne ya shirya wannan harin wanda bai yi nasara ba. Wakilinmu ya ruwaito cewa ISWAP ta shirya kai harin ne a matsayin martani bayan kashe mata mayaƙa 41 da sojojin Operation Haɗin Kai suka yi a makon da ya gabata bayan sun kai matsugunan hari a Mugdolo a ranar 26 ga watan Maris. Zagazola Makama, ƙwararre a fannin yaƙi da tayar da ƙayar baya kuma mai sharhi kan harkokin tsaron yankin tafkin Chadi, ya ruwaito cewa a taron da suka yi a Kajeri Dogumbo da Bulayaga Aliye a yankin Mafa, mayaƙan ƙungiyar ISWAP sun sha alwashin ɗaukan fansa kan kisan gillar da aka yi wa 'yan uwansu. An ce 'yan ta'addan sun fara mamaye garin ne tun a daren ranar Laraba 29 ga watan Maris na shekarar 2023, inda suka yi yunƙurin kai hari a sansanin sojojin, wanda daga bisani aka yi artabu tsakanin ɓangarorin biyu har aka kai ga fatattakarsu daga garin. Ya ce daga baya sojoji sun fatattaki 'yan ta'addan a wani artabu da suka yi da su tare da samun nasarar daƙile harin. Yana mai cewa sun yi musu mummunan ɓarna. Majiyar ta ce sakamakon hakan ne 'yan ta'adda suka sake kai wani hari na kwanton ɓauna kan tawagar sojojin, amma suka fuskanci turjiya har da tilastawa 'yan ta'addan ƙara tserewa. Rahotanni na cewa ɗaya daga cikin jami'an sa kai na Civilian JTF ya jikkata a wannan arangama da aka yi da 'yan ta'addan.